Ina da tambayoyi guda biyar. Zan gabatar da wannan tambaya ga masu cewa babu hadisi, ba hadisai sai ƙur'ani. Masu cewa ba hadisai sai ƙur'ani, zan yi musu tambayoyi huɗu, uku cikin ƙur'ani, ɗaya ya shafi ƙur'ani, ɗaya kuma yana wajen ƙur'ani. Su ba mu hujjar waɗannan abubuwa cikin ƙur'ani. Na farko, Allah ya faɗa cikin ƙur'ani: wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Ɓarawo da ɓarauniya idan suka yi sata, ku yanke hannayensu, wannan shine sakamakon su. Allah ya bada umarni idan mutum ya yi sata a yanke hannunsa cikin Suratul Ma'ida. To za mu tambaye su su faɗa mana, yanke hannun nan, shin ta saman nan za a yanke, ko ta nan tsakiya za a yanke, ko kuma ta nan za a yanke? Su faɗa mana. Masu cewa banda ƙur'ani ba wani littafi, su faɗa mana wannan yankewar ta ina za su yanke. Idan suka ce ta nan za a yanke, to ku nuna mana inda aka ce ta nan za a yanke cikin ƙur'ani. Idan suka ce ta nan, ku nuna mana. Idan suka ce ta nan, ku nuna mana. Duk hannu ne sunansa. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, nawa ne idan ɓarawo ya sata za a yanke hannunsa? Tunda Allah ya ce as-sariqu was-sariqatu ne. Wanda ya saci gyaɗa ɗaya ma ɓarawo ne, ko ba ɓarawo ba ne? Wanda ya saci 1000 ma ɓarawo ne. Wanda ya saci loma ɗaya ɓarawo ne. To wanne daga cikinsu za a yanke mai hannu? Su faɗa kuma su nuna mana cikin ƙur'ani ne aka haddada wannan abin. Wannan tambaya ta ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, Allah maɗaukacin sarki cikin Suratul Nisa aya 22 zuwa da 4 yayi bayani akan irin matan da ba za a aura ba, wanda ya zama haramun ne a aure su. Ko babu shi? To kun ga mace idan ka aure ta, tana da inna, ƙanwar mahaifiya, tana da yar mahaifiya. Me ake kiran yar mahaifiya da Hausa? Ita ma inna ce? Inna ce. Kaga kamar uwa take a wajenta ba? To a cikin Qur'ani ba inda aka haramta ka auro innar mace ko yar mahaifiyarta kanta ta zama kishiyarta. Cikin Qur'ani ba inda aka haramta wannan. Kenan shin a wajensu ko kuma a wajenku ya halatta kenan ku auro, tunda Allah bai haramta cikin Qur'ani ba? Kun ce duk abin da ba haramta cikin Qur'ani ba to ba haramun bane. A nemo mana wannan tambaya ta biyu. Tambaya ta uku, Allah ya ce wai salunaka anil mahidi qul huwa aza fa qul huwa azan fa'tazilu an-nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurun. Suna tambayan ka game da mata masu haila, yadda suke haila. Ce ne musu kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'tazilun nisaa, ku nisanci mata, ku guje su, wala taqrabuhunna, kada ku kusance su, kada ku zo kusa da su sai sun tsarkaku. To za mu yi musu tambaya. Allah ya ce kada ku kusanci mata masu haila, shin wani irin rashin kusanta za ku yi musu? Nisanta su da aka ce, a'a ka gudu ka bar musu gidan ne? A'a ka ƙaurace musu ka bar musu ɗakin ne? Ka gudu ka bar garin ne? Duk dai wala taqrabuhunna ne. Ko kada ka yi jima'i da su ne? Ko menene? Idan ka zaɓi ɗaya daga cikin kusantan da Allah ya hana, za mu ce to ka ba mu inda ka samu wannan cikin Qur'ani. Wallahi babu, daga Bakara har zuwa Nasi babu, sai cikin sunna, at-tafsil wal bayan. Dan mujmal ne, tafsirinsa da bayaninsa sai cikin sunna. Fa'tazilu nisa fi mahid. Ah, ga wala taqrabu malal yatimi, kada ku kusanci dukiyar maraya. To wani irin rashin kusanta ake nufi? Shi ma ku faɗa mana cikin Qur'ani. Kuma dukiyar meye miqdarin sa? Wayannan su ne tambayoyin da suke cikin Qur'ani da kuma wanda ya shafi Qur'ani. Wanda ya shafi Qur'ani shine Qur'ani izo 60 daga Bakara zuwa Nasi. Mun yarda cewa kalmar Allah ce, ba halitta bane, haka ne? Kuma mun yarda rubutawa aka yi, amma kalmar Allah ce. Zamanin sahabbai aka fara, haka ne? To yanzu su masu cewa banda Qur'ani ba hadisai, ai suna karanta Qur'ani ko? To su faɗa mana ina hujja su, ta ina suka samu Qur'anin, wa yazo, ina tabbacin su cewa wannan shine Qur'anin.
Su nuna mana cikin Qur'ani cewa wannan Qur'anin daga wurin wane ya zo. Eh, za su ce Allah ne ya saukar da shi, Allah ne, haka ne, Allah ne ya saukar da shi, mun yarda. Amma akwai waɗanda suka tsara shi har ya zama haka. Kuna karanta shi da nukta ba'un, har kuna cewa kajin, yajin, kumsa, wane ne? Ta ina kuka samu? Babu shi a cikin Qur'ani. Sannan abu na ƙarshe wanda baya cikin Qur'ani, bai shafi Qur'ani ba, shine za ga wasu daga cikin shugabanninsu masu cewa banda Qur'ani ba hadisi, kafin su fara karatu, bayan sun yi salati ga manzon Allah, za su faɗi tarihin miladi, za su faɗi tarihi na hijiriya. Zan tambaye su, a cikin Qur'ani ina suka samu tarihi na hijiriya wanda suke faɗa kafin su fara karatun Qur'ani? A ina suka samu wannan? Abubakar bai zo da shi ba, manzon Allah bai zo da shi ba. Zamanin Umar bin Khattab ne shine ya kirkiro tarihi. Wasu su ce a fara rubuta tarihi daga lokacin da aka haifi manzon Allah, wasu su ce lokacin da musulunci ya zo. Sai Umar ya yi tunani ya ce a'a, abin da ya rabe tsakanin gaskiya da ƙarya shine hijira daga Makka zuwa Madina. Bari mu sa ranar hijira ita ce ranar tarihul hijiri da zai fara, shine watan Muharram. To cikinsu idan za su fara karatu suna cewa yau kaza ga watan Rabiul Awwal, kaza kaza na hijiriya. To ina kuka samu a cikin Qur'ani? Sai kun nemo mana, ko su koma hadisi ko littafin tarihi ko kuma fiqihu. Wannan kaɗan daga cikin tambayoyin. Tambayoyin suna da yawa, kuma wallahi ba za su ansa ba, ba za su ansa ba. To jan hankali ga masu hankali cikin masu yin ɗariƙa, ga masu tunani, masu basira, ga irin mutanen da suke son su nuna muku cewa suna kishin manzan Allah, alhali suna ƙin sahabbai, suna zagin matan manzan Allah, ba sa son Abu Huraira, ba sa kaza, suna fifita Ali radiyallahu anhu akan Abubakar, akan Umar. Wasunsu kuma sun karyatar da Bukhari da Muslim da Nasa'i da Tirmizi da littattafan fikihu, musamman na Malikiya na ƙasar nan, sun karyatar da waɗannan. To sun haɗu, sun zo sun ce to mu ma muna kishin manzon Allah, bari mu haɗu da ku. Wallahi yana da kyau duk wanda ya dada irin wannan a kai shi psychiatric, a binciki hankalinsa. Allah ya tsare mu, Allah ya datar da mu, Allah ya karɓi ranmu muna kan bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa, dole ku yi haƙuri, bin sunna yana da daɗi amma akwai wuya. Zargi, tsangwama, ɗauri, kora daga aiki, duk wani abu da ka sani ba daɗi za a ringa fuskantar ka da shi, amma ka jure. Mutuwa za ka mutu, sauran mutane za su mutu. Allah ya datar da mu. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.